Hudubar tana jan hankalin mutane kan illoli da zunubai suke sama wa mutane a cikin rayuwarsu ta wannan duniyar da ma kuma makomarsu a lahira. Zunubi illa ne wanda duk yake yin sa babu shakka zai nisanta daga Ubangiji idan bai samu tuba ba, kuma zai iya samun rayuwa wacce take ba ta da daɗi a cikin wannan rayuwa. Wannan darasi ne babba wadda tun daga babanmu Annabi Adam alaihi salam za mu ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala, tare da cewa haka Ubangiji ya kaddara kuma da nufinsa da saninsa abubuwa suke afkuwa, amma dai sababin abin da ya fitar da Annabi Adam daga gidan aljanna, ya fita daga inda babu kishirwa, babu yunwa, babu zafin rana, babu duk wata wahala da ka sani, aka saukar da shi a gurin wahala, aka ce ya nemi abinci da kansa, ya nema ma kansa gidan kwana, ya sama ma kansa duk wasu abubuwa a rayuwa, bayan Allah da duk ya tanada masa waɗannan abubuwa. Zunubi shine sabab wanda ya jawo wannan. Qur'ani yana cewa wa asa Adamu rabbahu fagawa. Nabi Adam ya yi zunubi, ya saba ma Ubangiji, sannan ya samu wahala. Allah ya saukar da shi ta sanadiyar wannan saukarwa, wannan zuriya aka samar da ita. Ubangiji ya ja hankalin al'umma da yawa a wurare daban-daban cikin Alƙur'ani na cewa su daina aikata aikin zunubi, musamman ma masu ganganta aikin zunubi. Ka san Allah ya hana, amma ka kan rufe idanu, ka rintsa idanu, ka zama jarumi wajen sabon Allah, wanda watakila ba za ka iya zama jarumi wajen ɗaukar azabar Ubangiji, zai yi wahala. Saboda haka Allah ya mamakin waɗanda suka zaɓa ma kansu shiga wuta, yana cewa fa ma asbarahum ala nar. Mamakin haƙurin waɗannan mutane da suka iya zaɓen aikin shiga wuta kuma suke aikata, anya sun san me aka tanada a cikin wuta, azaba. Saboda haka halayyar da muke ciki a yau na rayuwa da wasu al'amura da ake kallo, da halayya na kunci, da tsadar abubuwa, da rashin zaman lafiya, da dukkan wasu al'amura da ka sani, da karayar tattalin arziki da ake fama da su, dukkan su zunubi yana da hannu cikin wannan al'amari. Saboda Allah ya ba da misalai da yawa a cikin Alƙur'ani wanda suke tabbatar da cewa babu shakka idan mutane sun aikata zunubi, zan janye ni'imar da ke musu. Nan babban ƙasa, babban birnin ƙasar nan ne, amma na san bai kai garin Makka ba. Amma Makka da ta saba ma Allah, sai da Allah ya riƙe ta shekara 7 yana ɗanɗana mata talauci da azabar yunwa da tsoro duka. Wannan garin bai kai birnin Saba'i ba. Saba'i, Imamu Qatada yana cewa ‘ya'yan bishiya ma da Allah ya musu tana tafiya suke faɗuwa don kuɗi ba su saboda tsabar abinci. Kuma mun buɗe musu manya-manyan tankuna na ruwa arewa da garin da kudancin garin. Amma wallahi lokacin da suka bijira suka yi mana sabo, sai muka tafiyar da bishiyoyin, muka kafar da ruwan, muka tsirar musu da bishiyoyin goruba, muka ce su za su rinka ci. Da kana cin 'ya'yan lemo, kana cin 'ya'yan bishiya, kana cin daɗi, sai sun faɗo kuɗi ba ka sha. Yanzu Allah ya ce dan zunubai zan canza, zan ba ku goruba. Goruba duk wanda kaga yana cin ta san wahala yake sha. Amma haka Allah ya tsayar da su kuma ya kafar da ruwan. Mu ba mu fi waɗancan ba, ba mu da ƙarfin da waɗancan da suke da shi, ba mu fi ƙarfin waɗancan ɗin ba, ba mu wuce waɗancan ba. Don haka zunubai zai iya jawo mana duk abin da ba a tsammani zai iya jawo akan wannan al'umma. Yasa huɗubar take jan hankalin mutane, mai hankali ya gaggauta tuba, wanda ya san yana aikata munanan ayyuka ya koma ya nazarci kansa da kansa, anya zai iya ɗorewa a wajen Ubangiji, anya zai iya ficewa, anya zai iya kwacewa daga hannun Allah. To in ba za ka iya ba, daina aikin zunubi, ka bi Allah ku zauna lafiya. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo da shi da sahabbansa da alayensa da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ku bayan Allah, lalle ne illar zunubi yadda take cutar da mutane, da shiguncinsa da yake lalata rayuwar mutane, da hatsarin da yake da shi yana da girma akan wannan al'umma, kuma yana barin gurabe a cikin gidaje, a cikin ƙasa, a cikin ofisoshi. Zunubi yana barin gurabe munana wanda suke zama abin zargi, ko dai ka ƙare ba da lafiya ba, ko kuma ka ƙare da cutar zuciya, ko ka ƙare da cutar jikinka, ko kuma ka rasa duniyarka, ka rasa kuma lahirarka. Zunuban da illolin da zunubai yake jawa babu mai iya ƙirga maka sosai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin illar zunubi Mai yin sa Allah yakan toshe masa ƙwaƙwalwa, ya hana masa ilimi mai amfani, saboda ilimi haske ne na shi Allah wanda yake jefa shi a cikin zuciyar bawan da ya zaɓa. Shi ko zunubi son zuciya ne da zunubai, iska ce mai kaɗawa wanda take kaɗa, take toshe, take kashe hasken basirar ɗan adam, kamar yadda Imamu Sahab ya faɗi, Ibnu Muhazir yake cewa babu wani ɗaya da zai san wani abu a cikin Alƙur'ani sannan ya ji ya manta shi face sai don wani zunubi da ya aikata. Idan da ka haddace wani abu na Alƙur'ani yanzu ka manta shi, babu abin da ya sa ka manta sai wani zunubi da ka aikata. Domin zunubi yana iya taɓa ɗan adam bayan shekara 40. Ko wani bawa daga cikin bayan Allah, ina tsammanin Sufyanu Suri, ya haura kuma sa ta tafiya, ta tsaya tana ta dibi-dibi a guri ɗaya, sai ya tuna ma kansa ya koma zuwa ga Allah, ya sauka daga kanta yayi alwala, ya sallaci raka'a guda biyu, ya ce ya Allah ka yafe min zunuban da na yi, wannan raƙumar ta ki tafiya. Sannan da ya sallah ya roƙi Allah, kuma da ya hauta sai ta kama tafiya. Saboda haka yanzu za ka iya ajiye ko abin hawanka ko wani abunka, zunubanka za su iya hana abin tafiya. Wataƙila kuma ka rinka cewa ko ƙarfin nasara ba shi da tabbas, a'a zunubinka ne bai da tabbas. Saboda haka al'amura ɗan adam mutane su kula da cewa faɗin Allah da ya ce babu wani abin da zai same ka a wannan duniya na illa wanda ba ka son sa face da abin da hannunku yake aikatawa. Dan ma in ji Allah ya ce muna yafiya akan wasu abubuwa da yawa. Ibn Taymiyyah yana faɗi, Allah ya masa rahama, sarki ya tabbata ga Allah, yana cewa Allah yana sanya uƙubar mutane a cikin zunubin da suke aikatawa, ya cire musu shiriya, ya hana su ilimi mai amfani. Daga cikin abin da zunubi yake samarwa na illa, yana haramta arziki. Yanzu Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ɗayan ku zai aikata zunubi sai ya haramta masa halal ɗin da muka bashi, ko a asarantar da wannan abu, ko kuma dai a saka ka cikin wani irin hali, kamar yadda tsoron Allah shi kuma yake jawo ma ɗan adam wato arziki da samun ɗaukaka a gurin Ubangiji. Barin tsoron Allah, wato ka yi watsi da tsoron Allah, komai baka jin tsoron Allah, duk abin da ka ga dama za ka yi, to zai jawo maka talauci, ko talauci na haƙiƙa ko kuma talauci na ma'ana. Ɗayan biyu da zai iya faruwa daga ciki. Babu wani ɗan adam da zai aikata zunubi face wannan zunubin ya jawo masa matsala. Barin aikin sabo wato shine hanyar da ya kamata ka sadu da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Abinda muke iya gani a yau watakila na daga waɗanda suka kafirta ko kuma waɗanda suka fasikai na yalwatan arziki da sauran wasu abubuwa da zai kake gani, wannan istidraji ne wanda yake iya faruwa daga wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idan kaga Allah yana ba wani bawa wato abun duniya kuma yana aikin sabo, duk abin da kuma yake so Allah yana bashi, manzon Allah ya ce wannan istidraji Allah Tabaraka wa ta'ala yake masa. Sannan manzon Allah sai ya karanta wannan aya yana cewa lokacin da suka manta daga abin da muke tunatar da su, sai muka buɗe musu dukkan ƙofofin alhairi. Ko su mutane in suna sabon Allah sai Allah ya ta buɗa musu alheri, sai ya ba su lafiya, ya ƙara musu duk abin da suke so. Istidraji ne Allah zai kama su. Ya ce har sai lokacin da suka zo suna alfahari, suna faɗin abin da ba shi kenan ba, sai Allah ya ce sai muka kama su fuji'a ba tare da sun sani ba, sai ga sunan suna cikin masu daidai ƙauna a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin illar zunubi, idan yayi yawa akan dan adam yana sa al'amuranka a rayuwa su zamanto da wahala. Duk abin da ka nema ba za ka samu ba, duk inda ka fuskanta ba za ka ci nasara ba, duk abin da kake nema sai ya zama cikin wahala da kunci da wahala, ba za ka same shi ba. Shi yasa Allah yake cewa duk wanda ya ji tsoro na to zan sanya sauƙi cikin al'amarinsa, wanda ya watsi da jin tsoro na zan sanya al'amarinsa cikin tsanani. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wanda ya ji tsoro na zan sanya masa mafita akan dukkan wata rayuwa, kuma zan azurta shi ta inda baya tsammani. Yana daga cikin illar zunubi ya ku bayan Allah, yana tsinke zuciya, ya zamanto zuciya ba ta da basira, zuciya ba ta iya hango wani abu sai dai kawai sha'awar ta da son rayuwa kawai shi ne. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan bawa ya zamanto yana aikata kurakurai na zunubai kuma da ganganci yake aikatawa, sai a ɗigar da wani abu a cikin zuciyarsa na ɗigawa, sai ya fara rina wannan zuciyar, tana daga fari ƙal sai ta fara ɗaukar launin baƙi.
Daga nan idan ya tuba sai a wanke, idan ya ƙi tuba zai ci gaba ne da mamaye zuciyarsa har zuciya sai ta zamanto baka ƙirin, sannan daga ƙarshe sai zuciyar ta zamanto ƙe ƙasashiya, babu rahama, babu tausayi, babu rangwame, babu yafiya a cikinta. Ubangiji ya ce shi ne abin da ya ambata a cikin Qur'ani na cewa ya yi tsatsa a cikin zukatansu abin da suka zamanto suna aikatawa na ayyukan zunubai. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin cutar da zunubi suke jawowa girgizar ƙasa. Allah yana girgiza ƙasa, ko ya girgiza arzikin mutane, ko ya girgiza lafiyarsu, ko ya kawo musu annoba. Saboda Allah ya faɗi wannan cikin Alƙur'ani, yana cewa kowaɗanne muna kama su da irin nau'in zunubansu. Wasu mun aika musu da kwani na azaba, wasu mun aika musu da tsawa, wasu kuma mun kisbe ƙasa da su muka shafe ƙasar da su, wasu kuma muka durmiyar da su a ruwa, wasu kuma muka musu wata irin nau'in hukuma. Ubangiji ya ce ban zalunce su ba, su suka zalunci kansu da kansu. Yana daga cikin cutarwa da zunubi yake yi wa mutane, ya rarraba zukatansu, ya hana su zaman lafiya, ya tada wasu su tada bore, ya tada wasu su tada faɗa, ya tada wasu su kawo kashe-kashe a cikin al'umma, su rinka zubar da jini babu gaira babu dalili, wanda da wanda aka kashe da wanda ya yi kisa, kowanne inda za ka tambaye shi zai ce bai san abin da ya sa ya yi kisan ba, shi kuma bai san abin da ya sa aka kashe shi ba. Illar zunubi ne ke jawo zukatan wasu su zamanto cewan wato zukatan sun ƙeƙashe, za su ɗauki makamai su rinƙa yin abin da ba shi kenan ba akan al'umma. Yau dubi yadda muka dawo, ɗan adam yana cikin gidansa yana tsoro, yana ofishinsa yana tsoro, yana shagonsa yana jin tsoro, yana kan hanya yana jin tsoro. Babu maganar zaman lafiya da yawan zunubai da muke aikatawa. Yana daga cikin zunubai illarsa da take samarwa, hatta ƙarfin soja Allah yana iya rage shi saboda zunubi. Wannan ya faru saboda abin da ya faru a Uhudu, sojojin musulunci da suka saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai lokacin da suka ga ƴan uwansu suna raba ganima da aka samu, suka bar mafi yawan suka sauka daga kan duwatsu. Abin da ya kasance ya kasance, abin da ya faru ya faru. Daga nan rushewa ta samu al'ummar musulmai, wato cin nasara ya juya ya dawo rushewa ba cin nasara ba, saboda afkuwar sabo da ake. Mu sau nawa muke sabo, mu sau nawa muka saba umarnin annabi, wanda su sun yi sau ɗaya amma ga abin da ya faru da su, an kashe sama da 70 a cikin su saboda wannan zunubin. Yana daga cikin illar zunubai cewa yana sa ɗan adam ya zamanto kaskantacce a idon Ubangiji. Zunubi yana rage ma daraja, zunubi yana mayar da kai banza a gaban Ubangiji. Duk lokacin da ka wulaƙanta ka zama banza a gaban Allah, Ubangiji yana cewa wa zai girmama wanda na wulaƙanta shi, wa zai girmama wanda na tozartar da shi, wa zai girmama ko ɗiga, wa zai ɗaga wanda na jefar da shi. Babu wanda zai ɗaga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya wulakantar ko ya jefar da shi ko kuma ya taka shi. Allah yana aikata abin da ya ga dama ne. Duk lokacin da Allah ya wulakantar da wanda ya wulakantar, to babu wanda zai iya ɗaga shi. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa mutum ne mutane biyu ne, duk yawansu a duniya launin su iri biyu ne, ko dai ka zama mai bin Allah, mai tsare dokokin Allah, ka zamanto mai girman daraja, mai muƙami a wajen Ubangiji, ko kuma ka zamanto fajiri, shaƙi, tababbe, mai aikata munanan ayyuka, ka zamanto wulakantacce a idon Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin cutar zunubi da yake samarwa cikin al'umma, ya kawo musu jarrabawa da cututtuka iri daban-daban waɗanda mutane ba za su iya sanin su ba, su zamanto sun gagari likitoci irin waɗannan cututtuka ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ya sauka a cikin ku idan za ku aikata zunubin da magabatan ku suka aikata, za ku samu hasada a zukatanku. Ya kuma hasada ta mamaye ofisoshi, ta mamaye kasuwanni, ta mamaye har ta masallatai, ta mamaye su. Za ku samu waɗannan cuta, za ku samu gaba da kiyayya. Waɗannan abubuwa guda biyu manzon Allah ya ce suna masu kamar wanzamai suke masu aski. Sai manzon Allah ya ce ba ina gaya muku wanzamai da suke aske gashi ba, a'a, waɗannan wanzamai ne da suke aske addinin mutum su zubar da shi, ya zama to zaka wayi gari a lahira baka da addini saboda hasada, domin hasadar ka ta cinye dukkan ayyukan da ka aikata. Manzo Allah ya kara da cewa ya ce da sannu al'umma ta wani ciwo zai same ta. Suka ce ya Rasulullah, wani irin ciwo ne? Yace sharri da girman kai da kin bin gaskiya da kuma ganganta al'amura da kwaɗayin tara abin duniya da ƙyashi a cikin duniya da ƙiyayya da gaba da yin hasada Da haka da haka har sai zalunci da yaƙi ya afku a tsakanin su, inji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace yana daga cikin cutar da zunubi yake jawo ma wannan al'umma shafe albarkar rayuwa. Kaɗan ne za ka samu suna samun albarka a cikin rayuwarsu. Wani idan rana ta fito har ta faɗi, inda za ka tambaye shi me kai yau wanda za ka yi gadara, za ka yi alfahari da shi a wajen Ubangiji don neman samun lada, sai ka ga ya rasa, in banda watakila sallolinsa guda biyar. Haka nan zai yi asarar addini, zai yi asarar rayuwa saboda aikin sabo da yake yi. Barin zunubi, wato barin zunubai da barin ayyuka na haram su ne sababin da suke samar da albarka a cikin rayuwar ɗan adam. Qur'ani yana cewa da mutanen alƙarya za su yi imani su kuma tsare dokokin Allah, da na buɗe musu albarka daga sama. Sai dai sai suka ƙaryata ni, saboda haka sai na kama su da abubuwan da suka zamanto suna aikatawa. Yana daga cikin illar zunubi da yake samun wannan al'umma cewa Allah yana gadar mata da kaskanci. Za ga al'umma ta kaskanta, waɗanda ba su ba kamar su ne suke sama da su, waɗanda su ne ya kamata su riƙe abubuwa amma sun zamanto su ne kaskantattu. Dukkan ɗaukaka, duk wata ɗaukaka da ka sani ba ta iya samuwa sai a cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Alqur'ani yana cewa duk wanda yake son ɗaukaka da buwaya to a wajen Allah ne da ɗaukakar da buwayar gaba ɗaya suke. Don haka duk wanda yake neman ta neme ta a wajen Allah, ba za ka same ta ba kuma a wajen Allah. Ba ta sayuwa da kuɗi, ba ta sayuwa da muƙami, ba ta samuwa da zare idanu ko barazana, ba ta iya samuwa. Tana samuwa ne kaɗai da yi ma Allah da'a da kuma ambaton shi Allah da kalmomi nagartattu da aikata aiki nagari. Domin wanda yake kallon ka kake aikin shine Allah mabuwayi gagarau, ya san komai. Ko da ka kasance fakiri ne baka da wani abu, ai Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗaga ka saboda da'ar da kai. Ya kasance cikin kunutin annabi yana cewa baya kaskantuwa wanda ka jibance shi ya Allah, sa'annan kuma wanda ka ƙi shi baya iya samun ɗaukaka da buwaya. Saboda haka wanda duk ya bi Allah, to Allah zai jibinci al'amarinsa gwargwadon irin da'ar da ya yi ma Allah, haka Allah zai bibi al'amarinsa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai girmama shi da kuma da'arsa da yake. Wanda ya saba ma Allah, to Allah zai ƙi shi irin gwargwadon saba ma Allah ɗin da ya yi a cikinsa. Don haka zai samu kaskanci da wulaƙanci gwargwadon yadda zunubinsa yake a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah ya sanya kaskanci da wulaƙanci akan duk wanda ya saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ku musulmai, yana daga cikin illar zunubi yana kusar da ni'ima. Ni'imar da Allah ya yi maka sai ya zamanta cewa Allah ya gusar da ita. Babu wata babbar ni'ima a duniya wadda ta kai ni'imar imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya yi zina ko ya yi sata ko ya sha giya ya fita daga da'irar imani a lokacin da yake cuɗanya da zinarsa, ko lokacin da yake cuɗanya da satarsa, ko lokacin da yake cuɗanya da satarsa da wato da zunubansa ko shan giyarsa. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mai zina ba zai yi zina ba lokacin da yake zina akwai imani tattare da shi, ba zai sha giya ba mai shan giya lokacin da yake shan giya tattare da shi akwai imani, ba zai yi sata ba lokacin da yake sata yana tattare da imani. Saboda imani wani abu ne kamar riga, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tuɓe shi ya tsiraitar da ɗan adam a lokacin da zai aikata irin waɗannan ayyuka. Ya faɗa a wani hadisi yana cewa idan mutum ya yi zina ya fita daga imani, kamar yadda lema in an kawar da ita inuwar ta yake kawuwa, haka nan zai fita daga cikin wannan abin din. A lokacin da ya yanke ya aikata waɗancan ayyuka ya bar su ya gama, to wala Allah imaninsa zai dawo a wannan lokaci. Ya ku bayin Allah, ku sani daga cikin illar zunubai shine yana saukar da bala'i, yana sa bala'i a cikin ƙasa. Alqur'ani yana cewa babu wata musifa da za ta same ku face sai da abin da hannunku ya aikata, da hakan ma ina yafe muku mafi yawa, in ji shi Allah. Dukkan abin da kuka ga ya samu al'umma a cikin jikunansu ko a cikin dukiyarsu ko a cikin ‘ya'yansu ko a cikin ƙasarsu ko kuma cikin abin da suke so, yana da alaƙa da sababin abin da mutane suke aikatawa. Allah mai tausayi ne ga bayinsa, Allah yana ƙaunar bayinsa, baya son ya musu azaba, baya son ya musu ya wahalar da su. Ya ce ina nufin ku da sauƙi, ba na nufin ku da tsanani. Manzon tsira yana cewa hatta tuntuɓe da za ka yi jini ya fita, wallahi sai da wani al'amari, ko dai dan ama kafara akan zunuban da ka aikata, ko kuma dan kayi zunubin Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya saukar da wannan. Duk da haka cewa yana kawarwa da mafiya yawa. Yana daga cikin illolin zunubai ya ku bayin Allah cewa yana kusa da zaman lafiya a ƙasa.
Zunubi yana kawo rashin zaman lafiya a cikin ƙasa, yana kawar da wato nutsuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan akan wata alƙariya, ita ce garin Makka, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, na buga misali da wata alƙariya wanda ta kasance amintacciya, tana cikin aminci, arzikinta yana zuwa mata na marmari daga kowane irin ɓangare, ta kafirce mun ta hanyar aikata aikin zunubai, na ɗanɗana mata musifar yunwa, na kawo mata tsoro, na zuba mata saboda abin da suka zamanto suna aikatawa. Wannan sunnar Allah ce a bayan ƙasa. Idan mutane suka ci gaba da yin sabo, suka ci gaba da yin aikin zunubi, suka ci gaba da saba ma Allah, ba su jin kunyar Ubangiji, ba sa tsoron Allah, ba sa jin tsoron komai, suna aikata abin da suke yi. Wannan sunnar Allah ce a kowane irin guri, a kuma kowane irin zamani. Yana daga cikin cutarwar da zunubi yake shine yana tasiri a cikin zuciya, ya rufe zuciyar ɗan adam. Kamar yadda rashin lafiya yake da tasiri akan gabbai, haka nan zunubi yake da tasiri a cikin zukata. Wato ba a ba ma zuciya burinta da za ta iya kaiwa zuwa ga Ubangiji, sannan ba ta iya kaiwa ga Ubangijinta sai zuciyar ta zama to lafiyayya, mai tuba ga Allah, mai aikata aiki nagari, mai wasilci da ayyuka wato nagartattu. Sa'annan ta zamanto tana saba ma son zuciyarta, tana bin Allah Tabaraka wa ta'ala. A irin wannan ne zuciyar take kuɓuta, saboda manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa shi zunubi, mai zunubi yakan zama bawa a hannun shaiɗan, sai yadda shaiɗan din yake so da shi. Idan ya kama shi, yakan saka shi cikin kurkuku na sha'awarsa, ya kulle shi a ciki. Wannan ita ne abin da take wahalar da mu. Babu shakka kullewar wanda aka kulle, aka dabaibaye shi da zunubinsa da sha'awarsa, fitowarsa tana da wuya. Babu wani sijin, wani kurkuku da ya fi kowanne kunci kamar ɗan adam ya rinka bin son zuciyarsa a cikin al'amura na addini ko na rayuwa. Kuma babu wani dabaibayi da ya fi wuyar kuncewa kamar ɗan adam sha'awarsa ta dabaibaye shi, ta kunshe shi gaba ɗaya, ya zamanto ba abin da yake tunani sai sha'awarsa, ba abin da yake son bi sai sha'awarsa, ba abin da yake aikatawa sai sha'awarsa. Babu shakka wannan ya zamanto tsararre, domin zuciyarsa an tsare ta daga bin Allah kuma ta shiga kurkuku irin na shaitan. Yana daga cikin illar zunubi ya duhunta maka zuciya, domin bin Allah haske ne, sabon Allah kuma duhu ne. Duk wanda yake son ya saka duhu a cikinsa, ya ɗauki abubuwan da ba su kenan ba wanda Allah ya hana, ya ci gaba da bata, ya ci gaba da son zuciyarsa, ya nisanci shiriyar Allah, ya bijire ma Alƙur'ani, to wannan babu shakka zai zamanto cikin waɗanda suke da wahala. Wanda yake son kuma ya zamanto shiryayye a gurin Allah, ya nisanci dukkan wasu al'amura munana, ya nisanci son wato bin son zuciyarsa, ya bi shiryar Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kuma bijire ma ayyukan sabo, wannan shine zai samu cin nasara a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan zunubai na son zuciya suna jawo ma ɗan adam azabar kabari. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, ya biye kan wasu kabarurruka, yana cewa waɗannan kabarurrukan dukkan suna cike da duhu ne, mutanen cikinta suna cikin duhu, babu haske tattare da su. Manzon Allah ya ce mai yiwa Allah Tabaraka wa ta'ala zai haskaka a kansu saboda addu'ar da ne musu. Yana daga cikin illar zunubi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana cewa muna mantar da bawa kansa. Qur'ani yana cewa kada ku kasance kamar waɗanda suka manta da Allah, sai na mantar da su kawunan su. Waɗannan su ne fasikai waɗanda suka fita daga yi mana da'a. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana akan sha'anin munafukai maza da kuma munafukai mata, yana cewa sun manta da Allah, ma'ana komai nasu ba Allah a ciki, kawai son zuciyarsu suke yi, sai na mantar da su kansu, na hana su tuba. Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wanda Allah ya mantar da shi, to zai gamu da musifa guda biyu. Musifa ta farko shine Allah zai manta da shi cikin alhairan da Allah yake rabawa. Na biyu kuma shi karan kansa za a mantar da shi, ba zai iya tuno ma kansa alheri ba, saboda haka za a mantar da shi laifuffukan kansa da kansa. Duk munanan aikin da yake aikatawa sai ya rinka kallon su kyawawa, baya kallon ransa ta kasa, baya kallon aibubbukan kansa, baya tunanin hatsarin da yake gabansa, ballantana ya gusar da shi. Allah ya sanar da wato ya mantar da zuciyarsa wannan, dan haka baya iya faɗuwa a cikin tunaninsa. Wani irin zunubi ne, wace irin ukuba ce ta fi girma da a ce ɗan adam ya manta da kansa, hatta baya iya amfanar da kansa, ya manta da abin da zai kyautata rayuwarsa ta wannan duniya, ya manta da abin da zai kyautata rayuwarsa ta lahira. Dukkan abubuwan da suke jawo sababi na samun arzikin lahira da na duniya an mantar da shi.
Da yawa daga cikin mutane sun manta da rabonsu a cikin kasuwanci mai riba, shine aikata aikin addini da taimaka ma addini da shagaltuwa da aikin addini. Da yawa sun manta da irin wannan rabonsu a cikin kasuwanci mai riba, sai suka shagaltu da wata kasuwa wacce take mai asara, ita ce shagaltuwa da duniya ba tare da tunawa da lahira ba. Yi wa manzon Allah salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka halakar da waɗanda suke makiyanka, makiyan addini. Allah ka kyautata halayyar mu da halayyar musulmai ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka harshe mai ambatanka, muna roƙonka zuciya mai tsoronka, muna roƙonka ilimi mai amfani, muna roƙonka ya Allah arziki kyakkyawa, muna roƙonka ya Allah aljanna da abin da zai kusanta mu zuwa ga aljanna. Ya Allah, muna neman tsari daga wuta da abin da zai kusanta mu zuwa ga wuta. Ya Allah, ka sauƙaƙa al'amuranmu. Ya Allah, kada ka tsananta mana. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi cikin rayuwarmu. Ya Allah, ka sauƙaƙa ma Najeriya halin da take ciki. Ubangiji ya Allah, ka kawo mafita cikin wannan al'amari. Ya Allah, kada ka kama mu daga abin da wawaye masu zunubai suke aikatawa a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji tausayin mamatan mu. Ya Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji tausayin mamatan mu ya Allah. Ubangiji, ka sanya aljanna ita ce makomar mu ya Allah. Allah, ka saukar da aminci da zaman lafiya a Najeriya. Allah, ka saukar da aminci da zaman lafiya a Najeriya. Allah, ka saukar da aminci da zaman lafiya a Najeriya. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.